Muke Labari TV. Muke Labari TV.
Daga wajen ɗaukar sabon shirin fim mai suna Ja'afar, wanda kamfanin Surbaji Production Limited ya shirya. Wannan fim da yana ɗaya daga cikin fina-finan da ba a cika yawan yinsa ba a Kannywood, sakamakon abubuwan da sun kunsa kala-kala na rayuwa. Wannan fim na Ja'afar zai ta'allaka ne musamman kan rayuwar talakawa da tarbiyyar marasa galihu. Sai kewaye kan hakkin talakawan da gwamnati ta yi watsi da shi, ba tare da manta masu kuɗin unguwa ba, wanda kansu kaɗai suka sani sai 'ya'yansu, da ma sauran abubuwan da ban ambato ba wanda sun shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Masha Allah, jaruman na ba da ƙarfi wajen tabbatar da wannan shiri domin ƙayatar da mai kallo. Bari na barku da hotuna domin ganin yadda ɗaukar wannan fim ya kasance.
Jafar. Oh, Jafar. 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 Oh, Jafar. Jafar. Oh, Jafar. Jafar.
Lissafi bai ƙwace min ba. Amma ki faɗa mu, nasara muka yi ko kuma rashin nasara?
Nasara ɗaya kenan. Nasarori ya kamata ki ce.
Laifi ne yin nishaɗi bisa haka?
Yadda idan zaki yayi ihu a dokar daji, duk wata halitta ta jiki. Na fahimci ku ba ku san kanku ba. Reza ta ce, ka ɗauki wannan maganar da ka faɗa min a matsayin fansa. Ko ka mutu, wallahi sai na rama akan wani naka.
Ka ɗauki wannan maganar da ka yi min a matsayin fansa, don wallahi ko ka mutu sai na.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.